Assalamu alaikum la famille, da fatan an tashi lafiya.
Suke faruwa.
Zan ƙara yin magana karo na biyu game da wannan al'amari na ta'addanci da ya faru a ƙasar Nijar, ƙasa mai albarka.
Mutum ya yi magana.
Ni na ga kuna ta zage-zage a comment da masu biyo ni ta DM kuna ta zage-zage. Gaskiya wannan bai kamata ba.
Allah shi ma haka ke.
Mu 'yan Najeriya ba halayyar mu bace. Zage-zagen nan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Bai kamata kuna zage-zage akan an yi kawo labari akan abin da ya shafi ƙasar ku ba. Ko da mutum magana ya mai kyau, za ku kama zazzaginsa.
Wannan bawan Allah.
Wannan bai kamata ba.
Da haka.
Sannan kuma maganar da nake na cewa da haɗin bakin 'yan ƙasar Nijar aka kai wannan hari, ba yadda za a ce 'yan ta'adda su je har babban birnin Niamey, kuma an ce akan mashina suke, su je su kai wannan hari fa ba tare da wasu 'yan ƙasar Nijar sun nuna musu hanya sun kuma ba su bayanai ba. Saboda harin nan dai ba Turawa ne suka zo suka kawo da kansu ba, in ma su suka yi control dai, baƙaƙen fata 'yan uwanmu su ne suka kai wannan hari. Allah wadaran naka ya lalace, a ce wai da kai za a ringa haɗa baki a cuci garinka, a lalata garinka. Allah wadaran naka ya lalace. A tsananta bincike lallai a gano da haɗin bakin suwaye aka kai wannan hari har cikin babban birnin Niamey. Allah Ubangiji ya taimaki ƙasar Nijar, ƙasa ce mai albarka, kuma ni har a zuciyata ina son Nijar. Na gode la famille, ai mana liking, ai mana sharing. Da Allah masu zage-zage, da Allah ku daina. Mu ba ɓatanci muka zo mu a social media ba. Wassalamu alaikum.
A wannan taken bidiyon shine munafikinka na gindinka. Dole ne a bar a nutsa bincike saboda irin wa'annan abubuwa. Wannan shawara ce mai kyau muka ga ya kamata mu kawo muku saboda a bi mataki, saboda ba wanda yake kawo haka kawai, kowa yana kawo hakan ne akan cewa akwai wato Alassane Ouattara da dai sauransu dai. Yawwa, su ba wanda yake kawowa, yana kawowa ne akwai Emmanuel Macron da Alassane Ouattara da kuma Patrice Talon. To duk haka ake zata. To duk hakan ba zai ba, akwai wasu wanda a ciki suke, cikin gidan suke, da su aka yi amfani. So ya kamata a bi diddigin wannan abun, a bi diddigin wannan abun, kar a tsaya a ce za a yi wasa da shi. Akwai 'yan cikin garin da ake yin amfani da su da kuma aka ma yi amfani da su. Yawwa, sai ya kamata gwamnatin Nijar ta zurfafa bincike sosai, a zurfafa bincike a gano da su wasu 'yan ƙasan aka yi wannan abun.